Masu sauraro, sallama da fatan kuma an wayi gari lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da duba mana halin da duniya ta wayi gari.
To da farko ga muhimman kanunsu. Firaministan gwamnatin haɗin kan ƙasa a ƙasar Libya ya dakatar da ministan harkokin wajen ƙasar bayan ganawa da ministan harkokin wajen Isra'ila. Mahukuntan soja a jamhuriyar Nijar sun ce ba su da alhakin abin da ka iya faruwa bayan ƙin ficewar jakadan Faransa daga ƙasar. Wani jirgin yaƙin ƙasar Rasha ya hana wani jirgin leƙen asirin Amurka wucewa a cikin tekun Black Sea. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. A yammacin jiya ne dai Firaministan gwamnatin haɗin kan ƙasa a ƙasar Libya, Abdulhamid Dabiba, ya fitar da wata matsaya ta dakatar da ministar harkokin wajen ƙasar Najla Almankosh daga aikinta a matsayin rigakafi da kuma mika ta domin gudanar da bincike akan lamarinta. Ƙudurin mai lamba 368 na shekara ta 2023 ya zo ne dai akan tushen ganawar Almankosh a birnin Rome a mako guda da ya gabata tare da ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen. Kashi na biyu na hukuncin kuma ya tanadi kafa kwamiti na bincike ƙarƙashin jagorancin ministan shari'a tare da mambobi na ƙananan hukumomi da daraktan sashen shari'a na ƙorafe-ƙorafe a majalisar ministocin. Za a miƙa sakamakon binciken ga firaminista a cikin kwanaki 3. Jaridar Yahudawan Isra'ila ta Yediot Ahronot ita ce ta bayar da rahoton da ke cewa ministan harkokin wajen Isra'ilan ya wata ganawa ta sirri a makon da ya gabata a birnin Rome na ƙasar Italiya tare da ministan harkokin wajen ƙasar Libya Najla Almankosh, inda suka tattauna wasu batutuwa da suka shafi Isra'ila da kuma Libya da wasu alaƙoƙi da ba a bayyana ba. Al'ummar ƙasar Libya sun nuna fushinsu matuƙa, inda aka gudanar da zanga-zanga a jiya a birnin Tripoli, inda cincirin da jama'a suka taru a gaban ofishin ma'aikatar harkokin waje da ke birnin Tripoli suke yin Allah wadai da ganawar da ta gudana tsakanin ministar harkokin wajen ƙasarsu da kuma ministar harkokin wajen Isra'ilan, game da kuma wasu suka banka wuta akan tutar Isra'ila a gaban ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Libya. Hukumomin soja a jamhuriyar Nijar sun ce ba su da alhaki kan abin da ka iya faruwa da jakadan ƙasar Faransa bayan da yake amincewa ya fice da ƙasar bayan karewar wa'adin sa'o'i 48 da aka bashi. Wannan da yana zuwa ne bayan da ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar ta Nijar da baiwa jakadan ƙasar Faransan wa'adi na sa'o'i 48 da ya fice daga ƙasar bayan da yake amsa goron gayyatar da aka bashi domin gudanar da shawarwari tare da shi a ginin ma'aikatar harkokin wajen da ke birnin Yamai. Sannan kuma ma'aikatar ta tabbatar da cewa a halin yanzu ba ta da alhakin dukkanin abin da ka iya faruwa da shi, domin kuwa baya ƙarƙashin kulawarta. Rahotanni sun tabbatar da cewa dubun dubatar mutane suna ci gaba da gudanar da zanga-zanga a birnin Yamai, fadar mulkin jamhuriyar ta Nijar, da ke neman ficewar dukkanin sojojin Faransa da suke cikin ƙasar ta Nijar. Wani jirgin yaƙin ƙasar Rasha ya tare wani jirgin leƙen asiri na Amurka a cikin tekun Black Sea. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sanar da cewa jirgin samfarin Su 30 ya tare wani jirgin leƙen asirin Amurka mara matuƙi na soji wanda ke shawagi a cikin tekun Black Sea, da kuma jirgin na ƙasar Rasha ya hana shi wucewa kuma tilasta shi komawa daga inda ya fito. A cikin wata sanarwa da ma'aikata tsaro ta ƙasar Rasha ta fitar, ta bayyana cewa na'urorin rada na dakarun sojin ƙasar Rashan sun iya tantance jirgin leƙen asirin na Amurka a cikin sararin samaniya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka aike da jirgin da ya tasa ƙeyarsa. To jama'a masu kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro a taron Najeriya, Nuhu Ribadu, Ya ce har yanzu Najeriya tana asarar ganga kimanin 400,000 na ɗanyen man fetur a kowace rana wanda ake sacewa a yankunan da ake haƙar mai. Nuhu Ribadu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jagorancin wata tawaga ta shugaban ƙasa domin duba wasu wurare da ake haƙar ɗanyen man fetur da kuma iskar gas da ke cikin jihar Rivers. Ya ce ayyukan da barayin ɗanyen man fetur ɗin suke yi na fasa bututu da kuma wasu ayyuka da suka saɓawa ƙa'ida yana yin illa matuƙa ga tattalin arzikin Najeriya da kuma wani ɓangare ne wanda yake haddasa tsadar rayuwa a ƙasar, a cewarsa. Ta ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sha da kyar a gidan Villarreal a gasar La Liga ta ƙasar Spain. Barcelona dai ta tsallake rijiya da baya ne a gidan Villarreal yayin fafatawar da suka yi a ranar jiya Lahadi a wasu mako na uku a gasar La Liga. Barcelona ce dai ta doke Villarreal da ci 4-3, sannan kuma da ta fara cin kwallaye biyu a cikin mintuna na 15 da fara buga wasan. An da ya tashi wasan 4-3, inda Barcelona ta samu nasara da kyar. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.